Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara yawancin ƙasashen Afirka bisa kan na farko wanda ya ce an haramta musu shigowa Amurka, an haramta musu visa sai sun daidaita al'amarin waton takardun mutane da suke ba a gida. To kashi. Ƙasa 25 ta Afirka a ciki aka ce bana yanzu mu da ba a sa ba Nijar an samu. Da yawa da ba a sa ba su Senegal, su Abrikos, duka an sa su Benin. Da na ji wannan labarin na ce to zan maganta bisa kansa, amma ni ban ga wata tashar Amurka ko ɗaya ta ɗauko wannan zancen na cewar Nijar tana cikin shafin ƙasashen da a yanzu aka ce an tsaida ba da biza zuwa ga dukkan 'yan Nijar. To, da dan ji wannan labarin ne na ce kafin in yi shirin to kaji, na tuntubi ma'aikatar jakadanci ta jamhuriyar Nijar, Ambassade du Niger a Washington. Na yi kira, na samu wanda ya kamata ya bani cikakken labari. Kun san su diplomasi ba sa yarda a sa maganar su, ba sa yarda a sa muryar su. Saboda shi ne ban ɗauki wani sauti ba da zan sa muku ku ji muryarsa ko gashi a'a. Amma da na kira na yi fira, aka ce mini eh lalle Muhammad Ataka, mu dai a matsayinmu na ma'aikatar jakadar Nijar a nan Amurka ba mu samu wani labari ba official wanda ya zo mana daga gwamnatin Amurka ko kuma daga Department of State. State Department na Amurka shine ofishin ministan harkokin waje na ƙasar Amurka. Ya ci gaba da ce mini cewa in ma wani abu ne aka faɗi suna jira, har yanzu dai su ba su samu cikakken labari ba kuma ba a ce musu komi ba. Ya ci gaba da cewa a matsayin shi da ke nan Amurka, ya ce a saninsa hulɗa tsakanin Amurka da jamhuriyar Nijar ba ta da matsala. Ya ce kulliyomin suna tattauna da gwamnatin Amurka, ana tattauna ta diplomasiya tsakanin Nijar da Amurka, babu wata matsala ko kaɗan ko guda wadda suka gani dai su a yanzu. Ya ce amma an ji labarin sai a dakata a gani abin ya tabbata. Wannan shine nike so to kashi in shaida ma mutane masu saurare na cewar Ambassade du Niger a nan Washington ba sa da wannan labari na cewar an hana ma 'yan Niger visa, za a hana musu, Trump ya tsaye da ya sa sunan Niger. In ma akwai, yace ba yanzu ba, su dai ba su samu labari ba. Ta wannan ne za ni amfani da wannan labarin saboda a can Niger ofishin minista namu na harkokin waje, Ministère des Affaires étrangères na Niger, idan haka ne ya huto ya yi magana, ba laifi ba ne. Ƙasashe da dama na Afirka da aka sa a cikin sunan Amurka ta ce ba ta ba da visa, wakilansu sun huto sun yi magana, sun ce to gashi gashi ana ci gaba da akwai dai abin da ya kamata a yi. Wasu ƙasashe kamar ƙasar Chadi ta ce to kun da tun da ku kun hana mana visa, mu ma za mu hana muku visa Amurkawa. To ina shi wannan ita ba hanya ba ce, tunda ko ka hana ma Amurka, an Amurka da ke zuwa Niger a ba su visa, yawanci wato ba wasu bane ba, ba 'yan farar fata bane, mu ne 'yan Niger masu takardun ƙasar Amurka muke zuwa gida. Idan aka ce babu, mu ne za mu shiga hanyar cewa ba ma iya zuwa, a hana mana zuwa gida. Muna shi muna gani. To wannan parenthesis ce na buda. Amma al'amarin communication yana da amfani. Idan aka ji wani jita kicece kucece kucece, kar a yi jira sai mu mun huto mun yi magana. Mu da ke shakku, muna shakku, ba ma da tabbat. Ni ma da na ɗauko maganar nan sai daga bana ya faɗi, na ce to ni zan yi magana nan, amma bari in yi kira.
In ji abin da ambasad ta gaya mini. To shi ne wai na gaya muku. Yanzu ko da haka ta tabbata, to kashi. Ma'aikatar jakadanci ta Nijar a nan Amurka ta ce ga dukkan 'yan Nijar waɗanda suke da takardunsu a nan, ko kuma watakila dukkan wanda aka ba biza, ai babu zancen a hana su, babu zancen kuma ka tafi gida a hana ka. Haka dai aka gaya mini. To kashi, saboda shi wannan al'amari kucece-kucece ne ya yawa. Na saurari wata tasha ta ƙasar waje, musamman ta wata Kamaru, tana ƙoƙarin ta Pan-African ce. Su ne suka yi dogon sharhi bisa kan cewa an sa Niger, an sa gashi gashi, an ɗauko zancen. Sabilin haka ne na ce bari in yi kira ma'aikatar jakada in shi ina aka kwana. To kashi, don abin da ake faɗi, jita-jitan da ake, jama'a mu yi hankali wani lokaci. Ina tuni a lokacin da Donald Trump ya hau mulki, ba irin abin da ba a faɗi ba. Aka ce ko mu da ke da fasfor na ƙasar Amurka, idan muka tafi Nijar muka yi amfani da fasfor kinmu na sai da yawa muka je gida Nijar, ba ma iya komowa, sai a ce gashi gashi gashi, a ce dan me ka tafi da wannan, dan me ka shigo da wannan. Ƙarya. Ba abin da ba a sa a kunnen mutane ba. Gwamnatin Amurka tana da ka'ida, dokar Amurka tana da ka'ida, kuma Amurka ta amince a lokacin da ka ɗauki zama ɗan ƙasar Amurka, sun san da kai ɗan wata ƙasa ce, sun amince da haka. Ba sa hana ka yi amfani da fasfarkin ƙasar ka ta yi ƙasar ka, amma ba za ka shigo da shi ba, sai dai ka yi amfani da nasu ka shigo da shi. To kaji, ina so rufe wannan shafin in kwantar ma da mutane hankali cewar ga abin da na ji a ma'aikatar jakadan Nijar da ke nan Washington, Amurka, Nijar ba ta da matsala da Amurka. Ba ma da matsalar diplomasiya ko kaɗan. Akwai ababe watakila da za a tambaya, za a gyarawa, saboda ya kasance ana zuwa da zawa. Wannan shine nake so in faɗi. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokaji. Muhammad Ataka ke magana. Ku biyo ni sau da kafa.
Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo.
To madalla. A ranar Litinin kina da ta wuce, shugaban ƙasar Mali, shugaban Confederation ta haɗin gwiwar ƙasashen AES, General Darme Assimi Goita, ya jagoranci bikin aza tubalin birgin farko na gina matatsar zinari a ƙasar Mali. To kashi. Nan gaba, ƙasar Mali za ta tatsar da zinariyarta a nan Mali, ba sai an kwasa an kai ƙasar waje ba, saboda tatsar zinariya daga cikinta ake hudo azurfa da sauran ababe da dama. To kashi. Wannan zai ba ƙasar Mali damar samun ton 200 kowace shekara. To jama'a, wai ƙasa ce tamu ta AES a yau. Sabilin haka na ɗauko wannan magana saboda babban farin ciki ne ga mu 'yan haɗin gwiwar wannan ƙasashen guda uku na AES, cewar yau ɗaya daga cikinmu ta tashi za ta gina matatsar zinari. Masha Allahu. Da na gani ma abin farin ciki ne, abin murna ne. Kuma shekara 2 kawai aka bada. Assimi Goita ce shekara 2 ya bada maza ya kasance wato birgin farko, ƙaramin birgi na zinari A nuna shi a ce an buga shi a Mali. To kashi. Ta ƙare. Kuma mu dukkan nan ƙasashen nan guda uku muna da zinariya. Mu kan kanmu a Niger, General Abdurrahman Tchiani ai ya doki kudiri, an girka, yanzu muna da kamfani wadda ke kula da al'amarin zinari. Muna nan muna bincike, muna neman wato waɗanda na mutanen kirki wanda za mu yi amfani da su, mu ma mu yi namu, mu girka. Kun san ba ma magana wani lokaci. Wannan zai tabbata saboda zinarin da ke gare mu mu ma da yawa ne, ba kaɗan ba ne. Zancen al'amarin sefa ya kusa mutuwa, saboda duk ƙasashen da suka tara zinari kuna iya canza kuɗi, kuna an zinari al'amari ce. Wannan matatar zinari da za a yi a kusa da Bamako, kusan filin jirgi, to kashi, waton ƙasar Rasha da ita aka yi yarjejeniya. Jama'a, in kana neman abokin ciniki, in kana neman mutumin da za ka yi amfani ka yi kasuwanci da shi, ka ci riba ya ci riba, ka nemi mutumin da ya san gaskiya, wanda ba ya kware ka ba, ya kware ka ba, ba zai cuce ka ba, ka samu naka ya samu nashi. Wannan shine ya abu a Mali. Ƙasar Rasha ta ce zani ki bani ganawa ga naki, kuma na ɗauke miki alkawali ga abin da za a yi. To kashi. A matsayin da muke ayo mu ƙasashen nan guda uku, billahi lazi la ilaha illa, duk ƙasar da ta ce za ta zo ta kama mana, ta ba mu darajar mu, ta samu ribar ta, mu samu tamu, ba akan ta cuce mu ba, za mu amince da ita. Ƙasa ɗaya ce na fidda shakka mun ƙare hulɗa da ita a bisa kan kasuwanci, mun ƙare hulɗa da ita a bisa kan ki zo ki gina kaza ki kaza. Faransa mitan mana, ku gaya min dan Allah da Annabi, wace izin Faransa ta kulla ta gina a duniya a ƙasashen nan namu? Ƙasashen nan namu na isa ko guda. Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah Ubangiji ya saka mana da wannan mutanen ƙasar Faransa. Muna ji muna gani shekaru fiye da 60 muna iya rabal wasu ƙasashe su zo su tono arzikinmu mu ci amfaninsa. Aka dabaibaye mu, suka dabaibaye mu, suka koya mana wani halshe ba su babban harshe Faransanci. Na yi karatun Faransanci shekaru kusan nawa. Aka dabaibaye mu da Faransanci, wanda a yau duk ƙasashen duniya in ka tafi in kana Faransanci, billahi lazi ba a sauraron ka, ba a sauraron ka. Ƙasashe nawa na duniya yau in ka kai Faransanci ba a sauraron ka, sai ka yi Ingilishi. Ba so ɗaya ba so biyu ba na yi kira na ce ma ƙasa ta Nijar, dan Allah mu jana a yi ƙoƙari a fara karantar da Ingilishi a cikin makarantu na elementary har zuwa secondary har zuwa university. Muna zagin 'yan iska Faransawa, muna amfani da harshen su. Duk taron da za mu yi Faransanci harshen su muke amfani da shi. Ba komi, an cuce mu. Waɗanda suka yi mulki daga baya su ne, ba komi. Wannan ba zargin Abdurrahman Tchiani, ba zargin CNSP, a'a. Sannu sannu aka ce ba ta hana zuwa. Allah ya hudda mu, mun fara mun gane, idanu sun buɗe. To kashi. Wata rana sai labari. Babban biki ne aka yi wanda mun na yi farin ciki in sanar da ku da shi a cikin wannan filin na tokashi. Wai kun ga zinariya, masha Allah, gashi an buga mata tambari, gashi nan na Mali, abin gwanin kyau. Muna ji muna gani a kwasa a kai wata ƙasa. To kashi, Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani ya huto ya aza tubali farko na ginin matatsan man fetur ta Doso wadda muna jira. Alkawali ne ya ɗauka, kuma alkawali ne CNSP suka ɗauka, kuma alkawali ne za a yi. Ba na shiga cikin wannan filin saboda ba na cikakken labari bisa kan me ya tsaida har yanzu matatsan mai ta Doso ba a aza tubalin fara gina ta ba. Ban san abin da ake ciki ba. Kun san ba na shiga cikin filin da bana da labari ka in je in yi ƙarya, amma fata ce nike. Ni ba na ma shugaban ƙasa ta wata fata sai fata alheri.
Fatar Allah ya nuna mani ranar da ya zo ya yi wani abu gashi wanda za mu ci gaba mu ma da faɗi. Jama'a, kuna bisa kan filin Tokashi. Muhammad Ataka ke magana. Ku biyo ni sau da kafa kafin in sauka a cikin shafina na ƙarshe.
Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Cani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin doka ce muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Doka ji doka ji shirin rahotanni na Hausa.
To madalla. Shafina na ƙarshe, kamar yadda kuka ji, za ni komo bisa kan al'amarin wutar lantarki a Nijar a yau. A kwanakin nan dai na ga minista ta Nijar mai kula da al'amarin wutar lantarki ta kai ziyara wani wuri da ake gina fili inda za a girka janareto na kamfanin wutar lantarki Nigelec wanda za su ba da wuta mai ƙarfin megawatt 30 a wata anguwa da ake cema Gudal a birnin Yamai. Abin farin ciki ne idan aka ce za a girka janareto wanda za su bayar da megawatt 30 bisa kan irin waton zafin da ake yi a jamhuriyar Nijar, ko da yake damana ta fara kaɗan amma da ɗan latti. Ana cire wuta saboda kuma har ila yau wutar da muke samu daga Najeriya kulliyomin akwai 'yan ta'adda da 'yan tawaye da ke zuwa su buge waton filon, su ne waɗannan sandan nan da ke jawo yawa, kun gane abin da nake nufi, a buge ɗaya, biyu, uku. Tun ba yau ba aka ce ana nan ana gyara a gyara, har yanzu wutar tana nan. To kashi wuta da Najeriya take saida mana a lokacin da aka yi juyin mulki aka cire, muka yi faɗi ka tashi, muka yi amfani da janareto namu, ba mu yi kuka ba a lokacin, ba mu yi kuka ba ko kaɗan. Muka yi amfani da wutanmu kaɗan, a cire nan a yi awa 1, a cire nan a yi awa 2, a cire wannan a yi awa 3, a cire nan a yi awa 1. Kana samun wuta amma awa 1, awa 2 haka. A daidai lokacin da wasu ƙasashe suna ini guda awa 5, awa 6, awa 10 ba sa da wuta. Yau bayan da ƙoƙarin da ake nan ana yi, mutane a nan Yamai a yau har yanzu wannan ɗan wutar da aka cire ta Najeriya wadda aka samu ɗan abin ga problem, wasu suna nan abin ya zama musu gashi saboda cire wutar da ake kaɗan kaɗan ana cire, suka ce abin ya yi yawa. Alhali kuma Nigelec tana ƙoƙarinta, kuma ga o minista ta ce kan nan ka September za a sa wannan megawatt 30. Al'amarin wuta ga ku 'yan Nijar 'yan uwana, in ba ku sani ba ku tambayi waɗanda suke sauran ƙasashen Afirka. Billahi lazi la ilaha illa, ku tambayi 'yan uwa 'yan Najeriya can inda muke soyota, ku tambaye su yanda mu muke samun wuta a Nijar. Na rantsa da Allah 'yan Najeriya kuka suke ba sa samu har awa 10 suke ba sa da wuta wani lokaci. Ana nan ana ƙoƙari tun da wannan bawan Allah ya zo, kun san irin generator da aka sa, kun san irin abin da aka yi, aka girka wuta ce ga sanan, aka girka wuta dai tana zuwa, ko da gashi tana zuwa. Idan aka yi abin alheri a faɗi, amma kuma ba laifi ba ne a sha hankalin magabata, saboda na yi kallon wata muhawara ta Faransanci a talabijin bisa kan alamar wutar lantarki shekara 60. Shugaban da suka yi mulkin Nijar a lokacin da muka samu 'yancin kanmu, su suka samu a cikin rijiyar da muke ciki.
Su da suka sa hannu bisa yarjejeniya suka ce ma Najeriya, shikenan, ki ba mu wuta, ke ki je ki yi dam. In kika yi dam, mu za mu sayan wuta, mu ba ma yin dam. Niger ta sa hannu aka amince, Najeriya ta yi dam, ta ba mu wuta, ta saida mana, ba kyauta ba. Yau gashi ina miki? Yanzu ko da an yi an gyara, ko da gwamnatin Niger tana diba waɗannan hanyoyin wutar da take zuwa daga Najeriya, waɗanda maƙiyanmu za su yi amfani kullum shi shiga ta hanyar ƙasar Najeriya, ta cikin Najeriya su bige kuma. In mu na wajenmu mun tabbatar da muna kula da su, na wajen Najeriya muna kula da su, mun san ya za a yi a zo a bige su kuma. Sai a bige kuma an jire bana wuta. Wai wai yanzu da magana gada nake muku, to kashi ba tsakaninmu bane da kamfanin NEPA na Najeriya, a'a. Wai ko da NEPA tana ba mu, amma in aka zo aka bige wutar ba ta zo ba, dole sai an gyara, sai a yi kiran kamfanin wuta na Niger da NEPA 'yan Najeriya a je a technician su gyara. Yau ko da technician sun zo sun gyara, mu iyaka tsakaninmu da Najeriya muna kula da dukkan wannan hanya, ba abin da zai yi. To amma ta wajen Najeriya kun sani ba mai kula, sai a zo a bige kuma. To kashi yanzu, quelle est la solution? Wace hanya ya kamata a bi a gyara? Shine ya kamata mu yi tunani Niger, mu tashi mu halka. Wannan barrage kin Dakan Daji mu yi ƙoƙari mu yi shi. Mu yi ƙoƙari kuma ko da bayan ranmu ne, ko ɗiyanmu ne, ko jikokinmu, ko tamakanninmu, mu yi amfani da wutar lantarki ta nuclear, tunda muna da uranium a ƙasar mu, muna da shi. Wannan central kin da aka yi ta Gorou Banda, kun san talam nawa? Ni wani ce mini talam 38 take ci a ini, haka aka ce, ko 30 ne, ban sani ba, amma dai talam na ce talam sitar nake so in ce, sitar wajen 30 ake zuba mata na gazuwal. Sai mun sake politique énergétique. Wannan shine ɗan Niger, ɗan ƙasa in bai da wutar lantarki. Ko da yake mu alhamdulillah a Niger, Tchiani yana matuƙar ƙoƙarin shi, kuma Tchiani ya ɗauki alkawalin cewa insha Allah ko ina za a samu wutar lantarki. Ana ƙoƙari har ba kaɗan ba. Jama'a, daga nan ne na zo ƙarshen shirin na filin Tokashi. Fata ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki ya ba mu isasshen lumfashi domin saduwa da ku a ranar Subdu a cikin filinmu na Mu Lura Mu Gane. Ga dukkan masu saurare na na nesa da na kusa, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji ya tsare ƙasarmu. Allah Ubangiji ya tsare magabatanmu. Allah Ubangiji ya tsare shugaban ƙasarmu. Allah Ubangiji ya kumyatar da dukkan mai neman gurfanar da wannan mulki namu. Allah Ubangiji ya tona sirrin duk wani ɗan ƙasarmu da ke ƙasar waje yana neman gurfanar da wannan mulki. Allah Ubangiji ya tona sirrin duk wanda ke cikin gida yana dariya haƙori ƙasa-ƙasa ana amfani da shi. Allah Ubangiji ka tona sirrin shi. Allah Ubangiji ka tufa masa CNSP asiri. Jama'a, Muhammad Ataka ke cewa salamu alaikum daga nan Amurka.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ceto kaji.